Kowa mai ji ya ji, kowa ya ji. Kada ku zaɓi mutanen da za su ce a ci gaba da yaƙi, ku zaɓi mutanen da za su ce a zauna. Kuka ce a'a, ma yaƙi kuke so, to ga yaƙin nan. Wa yake alfahari da yaƙi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Mutanen nan da suka karɓo jirgin nan, me suke faɗa a bidiyon? Ba mu muka karɓo shi, kakkaɓo shi, waye kakkaɓo? Ba ku ji ba? Kuma talaucin nan da kuke gani a Najeriya mustana, mustana yani ba abu ne samawi ba. Masalan Allah ya aiko rashin ruwan sama, wato qahat, ko Allah ya aiko wuta, ko Allah ya aiko wani abu. La, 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 duk abu ne ƙetar ɗan adam zuwa ɗan adam ne, ba wani abu ba. Ƙetar ɗan adam zuwa me? Ɗan adam ne, ba wani abu ba. Kuma ƙetar ta ɗunguma a shugabanninmu ne, maƙetatan mutane ne, shugabannin ne. Da yau Allah ya ba mu shugaba mai rahama, mai imani, mai tausayi, yau yau ɗin nan kafin gobe za ku ga abubuwa sun canja. Shugabannin ne ba su da kirki. Shugabanni ne. Ƙasa amma ga ta nan tana nan. Ƙasa tana nan. Ko yaƙi nan da ake yi, jiya liman na maganan, yana mamakin an yi kwanton ɓauna, an kashe muna sojoji. ‘Ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne. Muna da duka ‘yan uwa a cikin sojan nan. Muna da su. Alhaji Salisu, direban malam, ɗan shi Sanusi. Muna zaune aka bugo mun waya cewa an ga gawar shi a mortuary a Gusau. Gawarsu shi da 11 abokan shi sojoji, an musu kwanton ɓauna, 'yan daji sun kashe su. Mu mun gane shi domin wanda ya san shi ya san shi, shi yasa ya bugo muna waya cewa mu zo mu ɗauke shi a mortuary, amma ba wanda ya gaya muna an kashe shi. Yaran wannan gamke, yaran muna mutuwa a daji kamar kiyashi, ba ku sani ba. Muka je aka ɗauke shi, ya ma jikin shi amma sai dai kawai a burne shi. Sai dai kawai a burne shi. Alharbu sijal, alharbu sijal, sijal ma'ana yom laka wa yom alaika. Ba wani mai alfahari da yaƙi, babu shi. Sai annabi ke cewa, "Was'alullaha al'afiya." Ku yinka roƙon Allah ya baku zaman lafiya. Shi yasa tuntune yake muka magana, in za ku zaɓi shugabanni, ku zaɓi shugabannin da za su ce a zo a gani, a bar yaƙi, ba wanda za su tsunguza a ci gaba da yaƙi ba. Da na yi wannan magana ma, har Allah ya sa na yi kuskuren magana fa, domin me? Dan Allah ya yaɗa maganan nan, kowa mai ji ya ji, kowa ya ji. Kada ku zaɓi mutanen da za su ce a ci gaba da yaƙi, ku zaɓi mutanen da za su ce a zauna. Kuka ce a'a, ma yaƙi kuke so, to ga yaƙin nan. Wa yake alfahari da yaƙi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Mutanen nan da suka karɓo jirgin nan, me suke faɗa a bidiyon? Ba mu muka karɓo shi, kakkaɓo shi, waye kakkaɓo? Ba ku ji ba?
Haka suka ce Allah.
Allah suka ce. Saboda haka yaƙi ake yi. Yaƙi ake yi. Kuma kakka ce ba musulmi ne, in musulmi ne ma sun fi ka imani. Tunda su duk abin da faru sun san Allah ne. Shi yasa Yahudu ranar da suka karɓi Baitul Maqdis, yanzu yana hannun Yahudu. Ranar da suka karɓe shi da sojoji, suka ce yawan sojojin ba su da yawa. Su ma suka ce, akwai wani kayan yaƙi, markaba nasu, mene suke kiran shi sunan, suka ce ƙarfin Allah ne ya ba mu Baitul Maqdis. A lokacin mu kuma musulmi mu mance da Allah. Yani ko arne ko fasiki ya koma ma Allah, zai ba musulmin da ke sallah yana sujada ya mance da Allah, zai ba shi nasara akan shi. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Shi yasa muke gaya muku, a tsayar da yaƙi, yaƙi ake yi, ba wani abu ba. Suna cewa la ilaha illallah, muna cewa la ilaha illallah. Direban jirgi musulmi, su ma me musulmai. Kun ji dai suna faɗan Allah ya ba mu sa'a. Kuma sun ce mu ba muna son kashe mutane ba, ko ba haka ba? Mu ba muna son kashe mutane ba. To haka ne za ku samu nasara kansu? Ka shafa ma mutum baƙin fenti ka ce a'a kawai dajjal ne, alhali kai ma ɗin irin fentin kai ma kana da shi, shi kuma yana ganin ka dajjal.
Wanda muka shiga mana cewa kuna yaƙin musulmi yan uwanku, kuma musulmi yan uwanku, musulmi biyu ba sa yaƙi ko ya aka yi. Walau tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Musulmi ba sa yaƙi sai da ai sulhu. Wa ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. A zauna ai sulhu. Mun shiga daji mun yi kuwa, ku zo a yi sulhu. Wallahi daga wani kwana 3 yana tafiya cikin daji ya ji za a yi sulhu. Ko ba ku gansu ba? Kun gane da yake ku ɗaliban makarantar nan ne, kuma da ku aka shiga, ku ba kwa mamaki, amma na can nesa jahili shi yake mamaki. Eh, shi yake mamaki, ya ce ya wayan nan yan ta'adda za a yi jahilci da su. To za ku ji mu ji yan ta'adda ne, kusan wani abu yan ta'adda ne. Ya gwamnati ba ta ta'addanci? Gwamnati ba ta kashe mutum azzal bai da komai a halbe shi? Mutum nawa zai zo ya ce mun an sace mishi shanun shi, in ya zo wurin karɓa in 100 ne, in ya samu 20 to ya gode Allah. 20 ɗin masu ya ba da kuɗi. Mutum nawa wurin belin shi? Kwanan nan wani ya zo ce mun an kama 'ya'yan shi guda biyu, an ce su yi beli, kowane sai da ya ba da 200,000, 200,000. Na ce an baka receipt? Ya ce wani irin receipt? Ya zo yana so a taimake shi ne a karɓo mashin ɗin da aka kama su. To shi ma nan ba ransom ba ne? Sannan ka duba mai shugabanninmu, daga gwamnoni, daga ministoci, daga wannan kuɗin da suke sata na baitul mal ya kai 1 bisa 10 kuɗin da ɓarayin daji ke sata. To waye bandit, waye ba bandit ba? To wa in banditataini yaqtatilinan, in bandit biyu suna yaƙi, me ya kamata ga musu? Faslu bainahuma. Bandits biyu ke yaƙi.
Haka ne malam.
Saboda haka in muna so mu samu nasara akan wayannan mutanen daji, in kuna so mu samu nasara, mu tuba mu Allah, wanda muka saba ma mu mayar mishi da haƙƙin shi. Sannan mu ma mu tsaya mustaqim. In mun tsaya mustaqim akan siratal mustaqim, wallahi ba wanda zai cuta mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Mu tsaya sosai, mu zaɓi shugabanni. Inda lokacin irin su Sardauna ne, ya za a yi ma a ce akwai ɓarawon daji? Ina ma zai yi? Ku duba Zamfara lokacin da ake shari'a musulunci, faɗin Zamfara gaba ɗaya prison ba kowa, ba ɓarayi. Wannan Zamfaran nan da kuke gani, lokacin da ake tatbiƙin shari'a, prison ba kowa, duk ɓarayi sun ɓace. Mazinata kuma in zai zina sai ya taso nan Kaduna suke zuwa. To me yasa ba za mu iya tsayar da addini ba? Me yasa ba za mu iya tsayar da addini ba? Alhali inda ya kamata tsayar su ne suke aikawa a soke shi. Sannan kuna neman saukin Allah. Wannan yaƙi wallahi bi iznillah za a iya tsayar da shi, amma shugabanni ne ba sa so. Wallahi na rantse muku da Allah, a hammu jiha inda aka billo muna da jihadi yanzu babu kamar abu biyu. Ɗaya jahilci, jahilci. Na biyu talauci. Ashe yau in za mu yi jihadi na kare addinin musulunci, ina ya kamata mu sa ƙwazonmu da kuɗinmu da lokacinmu da hankalinmu? Shine wurin ilmantar da al'umman nan. Jihadi ne. Na biyu kuma azurta al'umman nan. Shi yasa fa Allah ya sa zakka fa, zakka ɗin da ake karɓa, ana karɓan kuɗin mutane dole dan wayannan fuqara. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim, har zuwa ƙarshe ko? Dan su ne masu rauni. To yau fa addinin nan kuma a ilimi babu ilimin da ya fi mahimmanci, shine awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Shine na farko a koya mutane tauhidi. Tauhidi ya tsaya a kansu. Wannan satin da aka kama wata mace, mijinta ne Ya ce a kai ta, tana da aljannu, a kai ta wurin boka ya cire mata aljannu guda huɗu a jikinta. Ta ce ta je aka kai ta, aka biya wajen 70,000. Bokan ne ya ce ta yi zindir, ta yi zindir, ya ɗauko tsintsiya wai yana wani share mata jiki. Akwai tauhidi? Tauhidin ma babu. Tauhidin kuma malamai ma ba su da shi. Yani faqidu shay la yu'ti. Malamai ne ba su da tauhidi, balle ma a ce wai mabiya. Saboda ka awwal shay ilmin tauhidi, domin in ba tauhidi ba shiga aljanna. Na biyu sai ilimin ibada, ya zaka bauta wa Allah? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yanda zaka bauta Allah, ya zan yi alwala, ya zan yi sallah. Shi yasa su Malik da suka zo, duk wani hayaniya bai dame su ba. Ya za a tsare aqida, ya za a tsare yadda zaka bauta wa Allah. Sauran abubuwa duk mai sauƙi ne, duk sauran mai sauƙi ne. A iya alwala, a iya gyara sallah, a iya gyara azumi, a iya gyara, shine ibada, shine ibada da aka ce mu yi. Sannan ilimi na uku shine ilimin duniya. Antum a'lamu bi amri dunyakum. Wallahi sai mun yi ilimin duniya. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Kama wannan kamalil umum, in su gaba ɗaya ɗungurungun suke yaƙin ku, kuma ku yaƙe su dukansu. In kuma rabi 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 rabi, inda alƙalami da alƙalami, inda takobi da takobi, inda economy mu ma da economy, komai ma, inda zuriya mu ma da zuriya, duk abin da suke muna, kama yuqatilunakum kafa. To yau fa suna yaƙin mu da ilimin rashin duniya, sanin duniya. Da aka wani rikici, wani likita ya ce ku ƙyale su, ai da nake likita na kashe 1000 a cikinsu. Kuma wallahi duk wanda yake yana da mara lafiya a asibiti domin rashin ma'aikata, sai ya gaya maka irin musiba da suke samu. Matan mun sun ji aure, irin zagi da musiba da cin mutunci da suke samu a asibiti. Don me? Don mun rasa. To yanzu jihadinmu dole mu ɗauki kuɗinmu da arzikinmu da komai ƙoƙarinmu mu sabba shi akan neman ilimi, ilimin addini. Yanzu ka duba kuma makarantu da ake maganan tsola kuɗi da ake na tarbiyyar yara. In ka je malaman, me yasa malaman suke sa kuɗi, kuɗin yaye? Ai kuɗin ne dan nan domin uwaye ne ke son a yi yaye a ba da certificate, uwaye ne ke so, yara ne ke so. Makarantar da ba sa yi ba a zuwa, da makarantar da ba su za yi. Su kuma malaman ta ne suke dan samun abun da za a dan me riƙe. Makarantar da yake kullum tana cikin buƙatar kuɗi, malaman tana buƙatar kuɗi, ana buƙatar kayan aiki, ita ce makaranta islamiyya, ko ba haka ba? To me yasa tunda democracy ake, in mutum ya zo muku campaign ka ce to yaya ku kawo subvention, subsidy makarantar islamiyya, a ɗauki albashin malamai. In za ka ɗauki albashin malamai na duk makarantar islamiyya, za mu zaɓe ka. Duk ɗan siyasa ba zai haka ba? Ta ma ku ba ku ba, ku kuna can kawai, ina taliya, ina turmi, ina wani shi ne kawai. To me kawo haka? Jahilcin ko? Saboda haka ilimin addini tauhidi, ilimin fikihu yanda ake ibada, ilimin duniya yanda ake riƙe al'umma ya zama wajibi, shine jihadin wannan zamani. Sannan talauci, wallahi talauci, ku shiga yanda ake kafirta mutane da talauci, kafirta mutane da talauci. Saboda haka duk abin da zai azurta al'umman nan jihadi ne, ya ɗauke mata. Saboda haka na ɗaya farko mai sauƙi mai shine masu kuɗinmu don Allah su dinga fitar da kuɗin zakka. Da duk mai kuɗi zai fitar da 1 cikin 40 cikin dukiyar shi a shekara, wallahi za a rasa miskini. To amma ba sa fitarwa. Ko ku su fitar a kira wasu 'yan malaman da suka san shi, ku tsaka ji malaman da suka san shi zai kira su dan tara wani ɗan kuɗi ya ba su, dan kar su ce wane bai fitarwa, amma bai fitar da 1 cikin 40 ba. Kun fahimta? Su kuma malaman su ce ai malam yana fitar da zakka, wallahi malam shi Allah wani zakka yake fitarwa. Shine muke ciki kullu sana.
Da aka ce kullu sana kuma, saboda haka yau ɗin nan jihadi fardu, za mu zo mu karanta shi, ya ce fardu kifayatin ko fardu kifaya, farilla ne amma kifaya. In wa'yansu sun yi, ya faɗi akan al'umma, amma in wa'yansu ba su yi ba, duk yana nan kan al'umma. Saboda haka dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi da jahilcin tauhidi. Dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi da jahilcin fiqihu, bai iya ibada ba. Dukkanmu muna da laifi in mun bar wani musulmi ko wata musulma a wulaƙanta ta don rashin sanin ilimin duniya. Muna da laifi dukanmu, domin shine jihadi. Kuma an ce kullu sana, kullum ana cikin jihadi ne. Musulmai bai yiwuwa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa ƙyale ka. Wallahi yana kana cikin jihadi da iman. Saboda ka yau in baka same ka talibul ilm aw muallimul ilm, to kai ba jihadi kake yi ba. In baka same ka kana neman arziki don ka rufe wa kanka asiri, ka taimaki masakin, kuma baka jihadi. Kuma dole sai ka jihadin nan. Kowa yana da jihadin da zai akan shi. Allah ya taimake mu.
Yau a unguwar Rimi, a masallacin Juma'a na Bamu, yana abin da ba da gari ba, sai Dr. Mahadi Shehu ya zo ya same ni da wani bidiyo. Abin da ya faru akan maganar da kake yanzu ɗin nan daidai. Na farko, bidiyon har ya kai mutum yana halatta ma matar shi ta je ta yi zina, ta kamo abinci ta kawo masu. Yana nan a bidiyon shi yanzu haka. Sannan kuma akwai waɗanda matan da suke zuwa ana zina da su, a ba su kofi guda na garin kwaki. Sannan na uku kuma shi yana nan a cikin bidiyo ɗin shi, wannan zanga-zanga da mace ta sa ruwan zafi ta zuba a cikin abin nan a rigasa.
Na ga wannan.
Yara guda uku.
Eh, na ga wannan. Na ga wannan. Amma mutum ya kai matar shi ta yi zina, to wannan asalan ina ji musulmi ne ma dai tukunna.
Ya halatta mata.
Eh?
Ya halatta mata.
Domin ba a neman sauƙi da haramun, ana neman sauƙi da ɗa'a ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu. Ƙara ibada zaka yi, sai kaga Allah ya kawo. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ƙara ibada da dogewa da ibada, sai kaga Allah ya kawo sauƙi. Allah mai iya canja al'amarin mu ne fa. Yanzu yanzu nan kafin mu ta masallacin, Allah na iya canja al'amarin.